To alhamdulillah, wannan ciyawa da kuke gani ita ake kira da suna zazar giwa. Wannan zazar giwa ta yi ƙwari kenan, dan ga ta nan har ta yi furanni. Tana da fa'idodi da yawa ga lafiyar ɗan adam, kamar mutumin da yake neman maganin kuzari na namiji, zai samu wannan zazar giwa a daka ta a riƙa turare da ita, ana turaren tsuguno kenan. Sannan kuma wannan zazar giwa akan haɗa ta da wata ciyawa da ake kira ƙumbar shaho ko kuma ƙamborin shaho, a daka su shi ma ana turare ana tsugunawa. Shi kuma wannan magani ne mai ƙarfi wajen ƙarawa namiji girman mazakuta da yardar Allah. Sannan kuma ita wannan zazar giwa da kuke ganin ta a cikin wannan, kun ga tana da ƙaya a cikin wannan kwansa-kwansan wannan, idan aka busar da ita aka daka, akwai wasu ‘'ya'ya a ciki ƙanana-ƙanana masu kama da alkama, ana daka su su yi gari. Bayan an bushe ta an cire komai da komai, ‘'ya'yan za a daka su su yi gari ana sha da nono. Yana maganin fiƙa, ma'ana duk wata dabba mai fiƙa insha Allahu ba za ta cije ka fiƙarta ta huda ka ba, kamar kare, mage, kura da makamantan haka. Assalamu alaikum.